Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 52. Ɗago da kanshi ta tana share mai ƙwalla tana faɗin, "Bari kuka, ango. To kai kana kuka, amarya kuma me za ta yi?" Ta faɗa da sigar zolaya. Shawar mai mace yana faɗin, "Ummi, ni dai yanzu ba wannan ba. Tashi zaki mu je mu taho da Zahira don Allah." Sororo Ummi ke kallon sa kafin ta ce, "Ba zai yiwu ba son. Dan yanzu muka ƙara magana da ya gana take faɗa min shi mijin ya ce ta zauna can ta yi idda kafin ya maida ta ga mahaifinta." Zaro ido Mu'azzam yana faɗin, "Me? Haba Ummi, in ta zauna ubansa za ta yi masa? Ni dai wallahi da sake ba za ta zauna can ba. Zan je da kaina na da ita gidan na ɗakinta ta zauna. In ta gama idda a maida mana aurenmu." Ya faɗa fuskarsa na canjawa da ɓacin rai. Juyawa kawai Ummi ce ta isa ga kujera ta zauna tana faɗin, "Son, ka cika rigima. Ai kowa ya san Zahira ta kace. To kar ka damu, ka bar su su yanda suke so. Ba na so ka yi son kai a ciki." Wanda shi ma ya je zauna kusa da ita yana faɗin, "Haba Ummi. Dan Allah karki ce haka, ni fa tsoro nake ji. Kada ya maida ta matarsa." Ya faɗa idanuwansa na nuna tsoron. Hannunsa ta riƙo tana faɗin, "Na san manufarka. Abin da nake so da kai, ka bari a ji ta bakin mahaifinta. Domin an ce har yanzu bai ce komai ba. Amma ba na tunanin Bukar zai bar ta a can ta yi itarta. Ka je jira mu ji ko ma me, sai mu je a yi maganar, kaji?" Ta faɗa tana kallon sa. Zura mata ido ya, zuciyarsa na gudu kafin ya maida kansa kan kafaɗarta. Yana faɗin, "Shi kenan," cikin karaya. Hannu ta saka tana shafa kansa tana faɗin, "Kar ka damu son. Na yi alkawari Zahira taka ce insha Allahu." Kira mata kai kafin ya gyara kwanciyarsa a kan cinyarta yana lumshe ido. Farin ciki tare da fargaba ne suka haɗe mai waje guda. Ko kafin wayewar gari duk wanda ya kamata ya ji labarin mutuwa auren Zahira. Lubuna da kanta ta kira Sabi tana faɗa musu. Bayyana irin murnar da Abi ya ɓata lokaci ne, shi kanshi Muhammad ya ce Mu'azzam murna saboda dawowa farin cikinsa. Shi ma shirin da Mu'azzam ne ke faɗa mai kin yarda ya sai da ya da gida. Hajiya ke faɗa mai. Yanzu suka gama waya da Ummi take faɗa mata. Baki ya riƙe yana mamakin wannan al'amari. Lokaci ɗaya farin ciki ya mamaye shi, abokinsa zai dawo mutum kamar da saboda dawowar uwar 'ya'yansa kuma bugun zuciyarsa. Ranar Mu'azzam da ƙyar ya bacci saboda murna. Sallah kuwa ta godiya ga Allah ya jera su ba adadi. Ta kama Zahira ta damai a karo na biyu. Ita ko Lubuna kwana ta kuka. Kukan tausayin kanta da rayuwarta domin ta ga Ummi har daga Ummi har ya Mu'azzam ba ta kanta suke yi ba. Suna ta murna da wannan al'amari ne. Gwara Ummi ma da ta ji shiru ta leƙa tana tambaye ta ko lafiya. Amma Mu'azzam ko neman ta bai yi ba, banda buge-bugen waya. Babu abin da yake yi. Ya kasa ya tsare sai Ummi ta kira Maiduguri ta ji ya ake ciki. Shi fa ko yau ne sai ya kama hanya. To Ummi na ganin abin wasa har ta fahimci Mu'azzam ɗin da gaske yake yi fa. Waya ta ɗauka ta kira Hajiya tana faɗa mata rigimar Mu'azzam ɗin. Dariya kawai Hajiya ta kafin ta ce a bashi wayar. Magana ta mai cikin sanyi da fahimta ta faɗa mai cewa yanzu ya jira ya ji abin da mahaifinta zai ce. Kuma magana ya da ita na Abuja ya bar ta domin ba za ta yiwu ba. Ya je tsaya iya maganar da ita gaban mahaifinta ta iddarta. Ko shi ɗin ma kada su yi magana, su jira su ga abin da shi Bukar ɗin zai zartar. Dole Mu'azzam ya sauka daga dokin nakin ya bar magana zuwa Maiduguri ɗauko Zahira. Saboda ruɗewa ne da murna ya kasa ganewa gaskiya abin da Ummi take faɗa mai. Dole ya haƙura, amma shi ma ya share ƙafa ya zauna yana jiran tsammani. Amma ji yake kamar ya yi tsuntsu ya gan shi gaban Zahira. Wannan jiran zai iya sa zuciyarsa buga saboda ɗoki.
Dama a wajen aiki an san bai da lafiya, ai sai ya sake yin sabon zama. Ummi sai da ta kalle shi ta dariya tana tsokanarsa da sabon ango. Da ta ce haka sai ya ɓata ya ce ba wani sabon ango. Ummi, bayan kun ki dawo min da matata nan? Haka yake faɗa yana wani turo baki kamar ƙaramin yaro. Dariya take mai domin ta lura yau Mu'azzam ɗin nata ya zama mai rigima. Maiduguri kuwa Bukar kwana ya ransa a ɓace. Gari na wayewa bai magana magana bai ɗauki mota sai gidan auren Zahira. A waje ya tsaya kira Alhaji Kabirin ya ce ya fito, yana ƙofar gida. Alhajin bai yi wani mamaki ba domin ya san za a rina. Shi ma jiyan ba wani bacci ya yi ba. Da lafiyarsa ya zira ya fito a harabar gidan, bai ga motar Bukar ɗin ba sai ya fita waje. Ya gan shi jingine jikin motarsa. Ƙarasawa yana faɗin, "A'a, ya haka Alhaji ka tsaya daga waje kamar wani bako?" Ya faɗa yana miƙa mai hannu. Bukar ya ce, "Haba abokina, babu damuwa, nan ɗin ma duk ɗaya ne." Ya faɗa yana miƙa mashi hannu suka yi musabaha. Ɗan hannun juna suka suna gaisa kafin Bukar ya ce, "Gunka na zuwa Alhaji." Alhaji ya ce, "To mu ƙarasa daga ciki sai mu yi magana." Saurin girgiza kai yana faɗin, "Ba sai na shiga ba, nan ma ya wadatar. Maganar ba wata mai tsawo ba ce," ya faɗa kafin ya ce, "Jiya da daddare Zahira ta kira mai ɗakina tana faɗa mata wata magana da ta girgiza ni. Wai ka sake ta tun ma kwana 10 da ya wuce. Shine na zo na ji duk me ya jawo kwanan zancen, Alhaji," ya faɗa yana kallon sa. Murmushin ƙarfin hali Alhajin ya yi kafin ya ce, "Tabbas haka ne. Da abin da ta faɗa gaskiya ne, na sauwaƙe mata kwana 10 da suka wuce, Alhaji," ya faɗa yana son jaddada mai. Kallon sa Bukar ya yi kan ya ce, "To me dalili? Wani laifin taimakawa ko ita ta buƙaci da ka sake ta? Yanzu na shiga na ci mata mutunci." Saurin girgizar kai Alhaji kafin ya ce, "Ko ɗaya, bata ma san abin da ya faru ba sai jiya da na faɗa mata. Wallahi Alhaji, in na ce ga wani laifi da Zahira ta aikata min bayan tarewarta to ne mata ƙarya. Sai dai cikin rashin sani. Shi ko ɗan adam azizi ne." Bukar numfasawa yana faɗin, "To me yasa ka sake ta? Ka gaji da ita ko ba ka son ta ne? Ai da ka faɗa min tuntuni da wallahi tun fara ma ban yarda na aura maka ita ba. In dai ka san sakinta za ka yi," ya faɗa cike da ɓacin rai. Sauran kwanansa yana faɗin, "Wallahi ban auri Zahira da niyyar na sake ta ba. Ba ni da buri illa na zauna da ita har ƙarshen rayuwata. Ina da babban dalili na na sakinta, na sani inda za ta koma za ta samu farin ciki fiye da yadda za ta samu a gidana. Ka yi haƙuri Alhaji, ba da gayya ne ba, ina da dalili na. Amma kuma ka yi haƙuri kada ka tirsasa ni sai na faɗa maka dalili na na yin hakan," ya faɗa muryarsa na rawa. Kallonsa kawai Bukar ke yi yana jinjina kai kafin ya ce, "To shikenan, Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi. Amma maganar zamanta a gidanka ta yi ita gaskiya Alhaji ban amince ba. Ta fito mu tafi gida tunda aure ya ƙare. To me kuma za a jira?" Alhaji Kabiru ya ce, "Alhaji, ba dai fushi kai ba ko?" Girgiza kai Bukar ya kafin ya ce, "Ko ɗaya. Kawai na ga kyautuwa ne ta koma gida ta yi. A da dai na kullace ka, amma bayanin da kai min wallahi ka wanke laifinka a wajena." Jinjina kai Alhaji kafin ya ce, "Haka ne, kana da gaskiya. Bari na shiga sai ne mata magana." Sake gaisa suka yi kafin Alhaji ya koma ciki, dare ɗakin Zahira ya shiga ya kwankwasa kafin ya tura ya shiga. Tana zaune kan sallah da hijabi a jikinta, Little Ummi da Madu suna kwance. Da sallama ya shiga ɗakin, jiyowa ce tana kallon sa kafin ta amsa tana miƙewa. Gaishe shi ta yi, shi ko ya amsa yana isa kusa da Little yana faɗin, "Kai, yau sun sha bacci. Na ga sun daɗe ba su tashi ba." Amsa mace da cewa, "I wallahi, da yake jiya ba su yi baccin kirki ba. Rigima suka yi ta yi sai wajen asuba suka kwanta." Zama ya gefen gadon yana faɗin, "Subhanallah, ba dai wani abin ke damun su ba ko?"
Ya faɗa yana kallon su. Kau da kai ce kafin ta ce, "Babu abin da ke damun su, rigima ce kawai." Ta faɗa tana daga tsayen. Bayo ba bai muke na faɗin, "Shi kenan, ki shirya, yanzu abban na waje yana jiran ki. Za ki bi shi ki koma gida." Yana gama faɗa haka ya fice da sauri. Da kallo ta fi shi kafin ta daka tsalle ta ce, "Wayyo daɗi. Dama wallah na gaji da zaman gidan nan." Ta faɗa tana isa wardrobe ɗinta ta hau jido kaya. Sai da ta kwashe fin rabin kafin ta fashe haka. Ta koma ta zau tana zuba su cikin akwati. Nata da na yaran sai da ta cika akwati biyu kafin ta bar shi haka. Da hanzari ta ɗauki litir ta koya kafin ta fito falo tana kwalawa Zulai kira. Da hanzari ta fito da hannu ta fito ta saka shiga ɗakin. Madu ta miƙa mata tana ɗaukan akwati guda ɗaya ta ce, "Taimaka min Zulai. Waje zan ma kwana yana jira na." Da mamaki Zulai ke bin akwatunan da kallo kafin ta ce, "Anti, ina za ki haka?" Murmushi Zahira ce kafin ta ce, "Gidanmu zan koma Zulai, aure na ya ƙare tsakanina da Alhaji." Ido Zulai ta zaro kafin ta ce, "Wayyo Allah." Ta faɗa idonta suna cikowa da ƙwalla. Dafa ta Zahira ce kafin ta ce, "Karki damu Zulai, haka Allah ya kaddara. Ya kaddara zamana ba mai tsawo ba ne a gidan nan." Zulai sai da ta share ƙwalla domin ta saba da Zahira. Uwa uba su Madu za ta yi wasu. Ita ta ɗaukan mata Madu har waje inda motar abban ke jiranta. Suna fitowa da sauri ya ƙarasa ya karɓi Madu. Hannun Zulai yana kallon Zahira wacce ke janye da akwati. Bude buɗe mace saka kafin ta koma ta ɗauko sauran. Za ta fito kenan ta ga ya gana a falo tana kwasar dariya. Ta kalle ta ba ta ce komai ba, ta sa kai za ta fita sai ya gana ta ce, "Dama ai na faɗa miki ba mai auren mijin ya gana. Dole ne ko an aura a bar min mijina a ƙara gaba." Ta faɗa tana jifanta da wani banzan kallo. Da bayan Zahira ta dawo tana kallon ya gana kafin ta ce, "Kai, amma na ji daɗi. Ni wallahi kin ma taimake ni domin ko a zamanin jahiliya ban yi kama da kalar wacce za ta zaman kishi da ke ba. Na gode miki sosai bisa asirin da kika yi Alhaji ya sake ni. Dama burina kenan. Kin san haka Allah yake ikonsa. Aikinki ya yi kyau. Da ba dan ba ni da abun baki ba, ai da na baki kuɗi kin ƙara malaminki." Ta faɗa tana zabga mata rara kafin ta yi tsaki ta wuce abinta. Da kallon mamaki ya gana ta bi Zahira ta tana faɗin, dama tana magana. Kada kai tai tana faɗin, koma me daga baya kenan. A daidai gaba abu wani sarkin. Tana zuwa ta sanya ɗaya akwatin abu Bukar ya rufe buɗin ta zagaya ta shiga gaba. Tana kallon Zulai ta ce, "To Zulai, na gode. Allah ya kaddara saduwa." Zulai ce ta kasa magana sai ƙwalla. Bukar ta da mota suka fara tafiya. Kafin lokaci ɗaya Zahira ta ji ƙwalla na zubo mata, ta sa hannu ta share. Kafin ta ga ɗagawa Zulai hannu wacce ke ɗaga mata. Ita ma tana share ƙwalla. Sai da suka ɗau hanya sannan Zahira ta ɗago tana faɗin, "Ina kwana bana?" Kallon ta ya kafin ya ce, "Lafiya kalau yana, ki yi haƙuri da jarabawar Allah. Abinda Allah ya tsara a bawa bai sai ya kauce mai ba." Ya faɗa cikin tausayi da soyayya mai ɗaurewa. Madina da ke kan cinyarsa ya fara kuka sai ta sa hannu ta ɗauke shi. Ta ɗora shi kan jikinta tana share ƙwalla. Ta ce, "A iya tarbiyyar da ka bani bana, ka gaya mun cewa ƙaddara da jaraba musulmin ƙwarai ake yawan jarabta da su. Ko a haka na tsaya zan gode wa Allah domin yi min ni'ima ta haihuwar yaya har biyu. Ko ban ji daɗin zaman aure ba, ina fata a gaba in sun tashi su ji labari na su ji kaina bana." Ta faɗa tana zubar da ƙwalla. Hawayen farin ciki ne kuran yawa bana. Bai damu da sharewa bai ce, "Hakika ke ya ce mafi soyuwa a wajena. Ƙanƙantar shekarunki sun yi kaɗan da hangen nesanki.
Ina roƙon Allah ya ci gaba da yi rayuwarki albarka tun daga yanzu har ƙarshen rayuwarki. Kuma ina ji a jikina lokacin farin cikinki da mu kanmu ya zo. Allah ya miki albarka. Zaira na murmushi tana sharar ƙwalla take amsa da amin. Haka da ya ce mata nasiha suka iso gida. Sai ya magana ganin Zaira ta kwatsam. Bukar na shigowa da akwatuna, tsalle ta raka ta rungume ta lokaci ɗaya tana sakin guda. Da kallon mamaki ba na bi ta kafin ya ce, ke me haka? Mutuwar auren kike wa guda? Dariya magana ce kafin ta ce, i wallahi. Allah ya raba ta da wannan kaddararren gidan da bakar kishiya mai bakar aniya. Sai ta ci kanta. Da mamaki Bukar ya ce, to in kina murna ta rabu da nan din, gaba kin san inda za ta? Magana ce ta riko hannun Zaira. Ai ba bakon waje ba ne, Ma'azzam ne uban 'ya'yanta, kuma na tabbata ka san abin da yake jira kenan. Ai mu kan dole mu murna na wannan sakin. Zama Bukar yana faɗin, mata mata sha'anin ku dai sai a barku. Yanzu shi sakin auren ne kuke wa murna? Kun manta Allah da kanshi ya halatta saki, amma in aka yi sai al'arshinsa ya girgiza, amma ke daɗi kike ji, ya faɗa yana kallanta. Magana ce ta ce, haka ne, wannan sakin na daban ne. Zaira da ke gefe turo baki ce ta ce, ni fa magana babu inda zan koma. Ai ya Ma'azzam ɗin ya yi aure ya manta da ni, saboda haka ni ma ba zan koma ba. Zama zan yi a gida na kula da 'ya'yana. Ta faɗa tana wani turo baki. Baki magana ta saki kafin ta ce, Allah ko ƙarya kike yi yarinya, ba za ki iya rayuwa babu Ma'azzam ba. Kamar yadda shi ma ba zai iya rayuwa in babu ke ba. Magana ta faɗa. Ta buɗe baki za ta yi magana, Bukar ya ɗaga mata hannu da faɗin, please. Ki barta ta je ta yi wanka ta huta ta yi wa yaran. Na yi alkawarin ba zan ƙara takura mata ba, abin da ta zaɓa shi za ta yi. Ko da kuwa na zama har abada ne ba ta yi aure ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.